Wata rana wani yaro ya kawo ƙarar mahaifinsa wurin Annabi Muhammad. Ya ce, Rasulullah, babanmu ya hana ni in yi kuɗi. Annabi ya ce, kamar yaya? Ya ce, duk abin da na samo sai babanmu ya anshi. Annabi ya ce, je ka kirawo mana babanka. Ya je ya kirawo mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, ya ce, ma balu ibnuka yashkuk, me ya da kai da ɗanka yake kawo mana ƙararka? Sai uban ya yi shiru. Ashe wata magana yake a zuciyarsa, har Allah ya jiyar da Annabi Muhammad. A zuciya fa yake magana shi kadai. Kawai ya dago kai ya ce, ya Rasulullah, ai abin da yake zargin ina ci masa mahaifiyar shi ne da yan uwansa nake ciyarwa. Annabi ya ce, da ana an haza, ba wannan muka tambaye ka ba. Akhbirna an shay'in qultahu fi nafsika ma sami'atu uzunaka. Ba mu labarin maganar da ka faɗa a cikin ranka kunnen ka bai ji ba. Kawai sai hankalin wannan mutumin ya tashi, ya shiga damuwa. Ya ce, ya Rasulallah, wallahi ma yazalu Allah yaziduna bika yaqinan. Ya ma'aikin Allah, Allah bai gushe ba, kullun yana ƙara mana yaqini akan ka. Laqad qultu shay'an fi nafsi, haƙiƙa na faɗi wata magana a cikin raina, ma sami'atu uzunaya, wanda kunne na bai ji ba. Annabi ya ce, qul wa ana asma, faɗa muna sauraron ka. Wannan mutumi kawai sai ya fashe da kuka. Ya ce, ya Rasulallah, ni na haifi yaron nan, ni na yi ɗawainiya da shi, yau tukuicin da zai min shine ya kawo ƙara ta wurinka. Ya ku matasa, ku ji tsoron Allah, ku zamto masu kyautatawa ga iyayenku. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mai wulaƙanta iyayensa ba zai gama da duniya lafiya. Iyayenmu sun wahala akan mu mu samu karatu. Yau ga lokacin da ya kamata su huta, iyayenmu ba sa raye. Kai Allah ma arziki, mamanka na raye, babanka na raye, amma ka dinga wulaƙanta su. Wani duk ran da ya shigo gida, mamansa ba ta da kwanciyar hankali sai ya fita, baban shi bai da kwanciyar hankali sai ya fita. Idan kana so ka gama da duniya lafiya, ka kyautata wa iyayenka. Wa khufid lahuma janaha dhulli min rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ku dinga yi wa iyayenku addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama kamar yadda suka rene mu muna ƙanana.